أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. ‘Yan uwa da abokan arziki, muna ma kowa fatan alkhairi. Samun kanmu da muka yi a cikin wannan lokaci mai tarin albarka. Na'am, yau za mu ci gaba da karatunmu, ko kuwa zau shine farkon karatunmu na littafi, wannan littafi na Shazal Arf fi fannin sarf na babban malami Ustaz Alama Ahmad Mahalawi, wanda ya shahara a fanun da dama. To yau insha Allah shine karatun farko a wannan littafi na wannan babban malami. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu zo mu ji menene ya ce, inda dama mu ji wannan shi babban malami wane ne shi a ɓangaren ilimi, sa'annan kuma mu gangara mu ji ko da muƙaddima mu ɗan karanta ko kuwa kafin wani lokaci. To, kamar da yadda malam yi magana a cikin malamai suka yi magana a cikin shi wannan Mahalawi, yadda malamai suke magana a cikin wannan waƙafatu ma ilmu sarf. Malam ya shahara a fannoni da dama, fannoni ba su da iyaka, amma ya yi wannan ɗan talkisat game da ilmin sarf. Ya yi magana a kan tarihin menene ma ilmin sarf, shine ma'ana da wani dalili ya samu asli. Shine ya ce waƙafatu ma ilmin sarf, ma'ana magana da aka yi akan menene shi ilmin sarf. Za mu faɗi wani abu ƙanƙani da yake dukkan 'yan uwanmu ɗalibai ne, sai su ƙara ke bayani daga cikin abin da ya ce. Malam yana cewa maganan da ya akan ilimin sarf, yi magana kafin nan ya ce sai mun ɗan karkata iltafata inzarana ala tarihi ilmin sarf, mu ga menene dalilin ma wanda ya sa shi da wanda ya yi shi. To shine malam ya ce idan muka koma a kamar da tarihin ilmi, za mu ga cewa ilmin sarf ya samu tarihi tun kafin ma, kamar yadda wasu ke cewa tun kafin zuwan musulunci ne. Shi ilmin sarf an samar da shi ne tun kafin zuwan musulunci. Wasu kuma suka ce a'a, ilmin sarf an samar da shi ne bayan tun kafin zuwan musu, tun zamanin jahiliya, ko tun kafin ma jahiliya. Wasu kuma suka ce a'a, sai ma'ana tun kafin asar jahili su fara wannan ma'allaqat ɗin nan. To wasu kuma suka ce a'a, tun a wannan lokacin da ake gasan waƙoƙi. Aka wasu kuma suka ce a'a, sai da shi farkon shigan musulunci shine aka sami ilmin sarf, ta yanda dakhil, abinda ake ce ma dakhil shine abinda ba larabci ba ka shigar da shi. To ta yanda wasu ke shiga suke amfani da wasu asalif, ta yanda suke ganin suna da daman da za su iya juya abin da suke so, su karkata harshen su amfani da ita ta yaran da suke da shi. Kamar misali yaranmu na Hausa, kaga kana da daman ka sa wani abu a cikin maganar larabci kuma ya tafi daidai. To wannan kalman kuma ta zama yani ta ta'awwad baina alsinatin nas, ta zama muta'awwada baina alsinatin nas. An samar da ita maganar kalman ta yi mururi, ta yi mamarasa a harshen jama'a, kuma har ta zama daidai, ta zauna da laraba. To wannan kalma sai aka ci ana ce mata dakhil, ma'ana wanda ta shiga. To wasu ka suke wannan dalilin ne aka ga cewa lallai gara a samun mu da ilmin sarf A samar da ilmin sarf saboda a riƙa bambance wajen ginin kalma. Na'am, wannan kaɗan daga cikin abin da wasu ke kawowa kenan. To, ala ayyi hal dai, shi ilimin sarf ilimi ne wanda ke gyara tsakanin ginin kalma, ba kamar yadda muka sani nahawu yana magana ne a game da mene ƙarshen kalma, ya ƙarshen kalma take kasancewa. A'a, shi to ilimin sarf ya kwashe sauran ne, yana magana tsakiyar kalma da farkon kalma. Kaga shi yasa wasu ke cewa masu suna ganin ilmin sarf ya fi ilimin nahawu cancanta a sani, saboda baka san yadda zaka tsara kalma ba, ya zaka yi gai maganan ƙarshen ta? Kila ana fahimta na. Wannan hujjan da wasu malamai suka gani, kai baka san yadda zaka ajiye kalma ba, to ya ko zaka yi ka san ma menene da ya kamata ta ɗauka a ƙarshe? Shi yasa suke ganin to ai ma ilimin sarfi ya fi ilimin nahawu cancanta abu sani. Misali, baka san yadda zaka yi mai kera moto bai kera baya har za a san koyar da direba, ma'ana a koyar da direba yadda zai ja motan. Asalin mai kera ba ai mai kera ya kamata a samar tukun, direba wannan normal ne. To haka kamar ilimin sarfa da bambancinsu da ilimin nahawu, ya kamata a samu wa kera kalman ne, a samar da mai kera kalman, sannan a samu da abin da zai ja kalman. Wannan shine malaman da wasu ke magana. Na'am, suka yi magana a nan alfarqu baina sarf wa ghairihi, ma'ana ilimin sarf tsakanin shi da wani shi, kaga ma ba nahawu ba, a'a, bi siffa amma idan ka ɗauki ilimin sarfu da wani ilimin, za mu ga cewa wannan lokacin ilimin sarfu shi ya shafi shashin wasu logogi ne da saboda malam yake cewa walaqad walarkifa ana ala al-farq bainahu wa bain ba'd al-ulum al-lughah al-arabiyya al-ukhra bi'ijaz. فالفرق بين النحو والصرف مثلا يظهر فيما يلي. Misali, idan muka ɗauki bambanci tsakanin sarfu da nahawu, sarfu da nahawu kawai, kamar yadda malam yake cewa a sarfu, za mu ga cewa sarfu yana magana ne akan harkan kalma, halin da take kasancewa, kamar yadda ya ce wajen gina ta, amma nahawu kuma yana magana ne a halin ƙarshen kalma, ta yaya kalma za ta zama a gini, ai kaya kalma za ta tuku. Ka gani shine wala min haythu annahu tarabitu duna kull majmu'a minha hawla al-ma'na wahid, fadhalika sha'nu yani fiqh al-lugha. Masala, idan ka ɗauki yanda ita kalman za ta yi ma'ana akan fassaranta, to kaga za mu ce wannan magana ne na masu mene fiqh al-lugha. كما لا يعنيه البحث في أمر الكلمات العربية من حيث المعنى والتفصيل، فإن ذلك شأن متن اللغة. Malam ya ce kamar yadda muka gani, ba ruwan ilimin sarfu akan cewan ya binkice wajen kalman larabci ta yadda ma'ananta koko a rarrabe, wannan abin matanin lugha shine ya kamata mene. Wa huwa la ya'ani anna al-akhirata al-kalimatu yastahiqqu raf'a ay aw nasba aw jarran, fa dhalika sha'nu ilmin nahw. Hakanan kuma ba ma ganin shi ilimin sarfu ko ina ba ruwan shi da kalma ta ɗauki rufa'a ko nasaba ko jarra ko da makamanta haka, wannan aiki ne na menene na hau shi mene, wala dakhala lisarfu fihi. Ka gani, shine mala ya ce wal khulasa, in muka ɗauka da annal ilma sarf min ahamm al ulum al lughah al arabiyya allati yantaju an ta'limi salama min at-turabit fi khata'i inda sawn al mufradat al taba'a lima tabaqat bihi al arab. Malam ya ce a daidai khulasa, idan muka ɗauki abin a dunkule, shine lallai ilimin sarfu yana daga cikin ilmomi na lugha arabiyya masu mahimmanci jiddan jiddan, mahimmancin da bai tsirguwa, ta yadda kalma za ta kuɓuta daga shiga ‘yar uwanta wajen kuskure, wajen inda ka samu inda saugil mufradat taba'a, yayin da ka tashi kera ɗaya ɗaya harafofi, ma'ana ka ɗauko wancan misali, ka ɗauko alifin, ka ɗauko gainin, ka ɗauko mimun wajen ƙera su, to idan ba sarfu ka yi ba, To ya za ka yi ka ƙera wannan kalmar ta da ai harfofin nan su dawo mene? Kalma. Ta yaya za ka ajiye wannan yadda zai ba da ka ma'ana, wancan yadda zai ba ka ma'ana? Sarfu ne zai gaya maka yadda za ka rakkaba kalmanka. Kamar mai gini ne, yayin da ka bashi bulo ka tara mashi, idan bai iya gini ba, me kake gani? Za ka gida ya tsaya? Ina fata ana fahimta na. Kana tara mashi bulo da yashi da siminti da komi da rodi, duk abin da yake buƙata, amma bai iya gini ba, to ya kake gani? Insha Allah ka zo kai wasa ya gina maka ginin nan, ruwa na zuwa zai iya baje shi. To amma kuma da ya iya ginin fa, sai ka ji ana shekara 50 wannan yana tsaye. To haka mai masanin sarfi yake da masanin sauran logogi. Duk iya larabcinka ba ka da sarfu, to ana baka kalmomi a watse, sai ka rasa inda za ka ɗora su. Sai ka ga dai shi ka ƙware wajen larabci, amma yadda za ka jera kalmomi su tashi su zama larabci ka gaza. To wannan sai dole mai sarfu ya zo ya gina maka, sannan ka samu daman juya larabcinka a ce ma ka iya larabci. To sarfu shi ke da wannan aikin. Sai sa malam yake ganin cewa ilimin sarfu ya fi kowane ilimi mahimmanci, saboda idan ba shi, to ta ina za ka iya larabcin, ta ina za ka iya fassara, ta ina za ka iya gane ma'ana? Duk sai sarfu ya haɗa maka ita. Wannan malahazan da malamai suka yi game da mene? Da ilimin sarfu. Wa mahama kana min amrin, sarfu dai abu ne mai mahimmanci. Sauran luga, ai sauran ulum suna da mahimmanci jiddan jiddan, musamman wanda yake so ya zama wani abu a ɓangaren luga Arabiya, ma ma'ana wanda ba wanda yake zama kamar a kukuturu ba, ba na fari ba na baki in baka fari ne ake cewa ko menene, ba na gishiri in baka manda. Idan ka zama cewan kai ai dama irin mun ka ɗauka kawai a gaya man yadda zan je in yi sallah in tashi in je in yi, a gaya man yadda zan yi alola in tashi in je in yi, an gaya man yadda zan yi zakka in yi, to shikenan ba ruwanka da sarfu. Amma in har ka tabbatar kai ne za ka riƙa gaya musu, to wala labudda alaika bisarfu, labudda labudda, babu makawa. Saboda ba zai yiwu yani ka fahimci wani abu ba, dole sai kana da wani ɗanɗano na sarfu wajen juyawan kalma, wajen canza mata ma'ana. Wannan shine abin da dai a takaicen takaitawa malam yake so nuna maka. Sarfu ba za ta zama dole, kamar za mu iya ce mata farar kifaya ne. Sarfu kamar mene? Farar kifaya ne. In wani yayi ba dole sai kowa yayi. Ma'ana abin da nake, wanda suka zama ba su farali su ne malamai wanda za su ba da karatu. Wanda ko shi iyakan ya su koyi ibada ne, ina ruwan shi da sarfu? Me ya haɗa shi da sarfu? Kila ana fata ana fahimta na. To shine kawo farar kifaya kenan. Na'am, za mu faɗi ɗan wani abu daga cikin tarihin wannan babban malami Mahlawi Al-Azhari, mu ji ko mu ma za mu koyi da abin da ya bar mana shi a duniya. Malam ya ce kitabun wannan Shazal Arf ɗin nan fi fannin sarfu wahid min ma'allifat Sheikh Allama Ahmad bin Muhammad Al-Mahlawi Al-Azhari. Wannan littafin da ke hannunmu na ilimin sarf ɗaya ne daga cikin mene ta'alifin wannan babban bajimin malami. Ma'ana kaga kenan ya nuna maka ta'alifat ɗinsu ba su da iyaka. Ya ce wuli da rahimahullahu fi ƙaryatin min ƙural Madina mene Balbis bi sharqiyya yuqalu laha Muniya. An haifi wannan bawan Allah a cikin wani ƙarya ne daga cikin ƙaryar nan garin Masa, ana ce ma wani wurin Muniya. Wa zalika sana, a cikin shekara ta 1273 miladi, ai hijiri, miladi kuma 1856 miladi, shekaran da aka haifi wannan babban malami kenan. Kaga kamar za mu iya ce ya zo a ƙarni, wannan ƙarni kenan, ba wani daɗewa ba, amma ga irin manya-manyan aikunan da yi.
Da yamma musulunci, Allah saka mishi da alkhairi. Ka kulli abna'il qura al-masriyya al-asliya, ya kasance kuma shi ma yana nasha'a fi kunnil Qur'an al-Karim wa turabba ala ma'idatihi, fa hafiza al-Qur'an ala walidihi wa ba'da shuyukhihi qaryatihi. Malam ya ce ya zama ɗaya daga cikin kaman ‘ya'ya na asli. Idan aka ce asliya, ma'ana ba wanda baban shi ba ne ya zo Masar, ko ba maman shi ta zo Masar, shine kaji an ce asli, asliya, asli ne, dan asli ne, ma'ana uwa da uba a nan Misra suke, a nan a ƙasar Misr, Egypt suke. Nasha ya taso kuma a cikin kamar ce koko tsangaya na Alƙur'ani, ma'ana ya taso guri ne da ake karanta Alƙur'ani. Ya jama'a, akwai abin fahimta a nan wurin. Kowane malami daga cikin malamai, ko mai karanta, sai kaji an ce ya taso wajen karatun Alƙur'ani, ko ya haddace Alƙur'ani, ko ya yi ko ya nuna maka kenan wanda yake so ya gagara dole sai ya koma ma Alƙur'ani. Wannan shine maganan gaskiya. Allah ya samu daga cikin ahalin Ƙur'ani. Ya nuna maka masu Alƙur'ani daban suke. Ba wani wanda ka zaka je ya tumbatsa ya Allah ya mu baiwa, sai ka ji an ce yana da Alƙur'ani, yana to wannan ya nuna maka Alƙur'ani na daban ne. To kaga wannan shi ma an ce ya taso daga guri ne da ake karanta Alƙur'ani, a ciki ya rayu. To shi yasa ya zama wani fafiz Alƙur'ani ala walidi, alhamdulillah, a hannun babansa ma shi ya haddace Alƙur'anin. Ka gani, wa ba da shi ƙaryati, haka nan kuma ya wajen banda hannun baban shi ya karatu a wajen wasu shekunnai na ƙauyensu. Sun matalal ulum wal ma'arif ala ulama'il asrihi al mashhurin. Ya karatu, ya yi karatun ilimi, ya yi karatun ma'arifa, kaga ɗan ɗariƙa kenan. Ya yi a wajen wasu manyan malamai na zamanin su wanda suka shahararru. Falta haƙa bil Azhar, ya shiga jami'an Azhar. Sun mabada bidarul ulum, akwai wani gurin da ake ce madarul ulum, banda jami'a ne Darul Ulum. Wa nala ijazataha sana, ya sami mene sakamakon a shekara miladi 1888. A wannan shekaran ya sami ijaza, ijazan na halartar shewan shi babban malami ne. Wa qad shahida lahu aqranu bil nubugh wa tafawuq. Haƙiƙa abokansa, kirani kenan, abokansa wanda suka yi tarayya da shi a karatu sun shaida wannan malami. Ka gani, wa shaida shahidu min ahliha kenan, ma'ana wanda suka yi tarayya da shi a shekara ɗaya sun shaida shi wajen nubuginsa da tafawuk ɗinsa, ma'ana wajen kutse da shishigi, ma'ana shishigi wajen ilimi da nisa, shine tafawuk, da sama ya haura matsara kenan, ya haura matsara. Su sun shaida lallai ga shekara ɗaya, amma shi ba tsaransu ba ne. Amila Sheikh Mahalawi madarasa, yayi karantarwa a wata makaranta wanda ake ce bil madaris ibtida'iyya al'amariya min zaman ila an a'lanat Darul Ulum min hajatiha ila madrasatin lil ulum al arabiyya. Yayi shugaban wannan makaranta na ibtida'i har zuwa cewa Darul Ulum ta neme shi ya zama mene, ta nemi bukatun ya zo ya zama malami daga cikin malaman wannan makaranta, ma'ana ta nemi shi ya zo ya zama mata mene malami ila madrasatin lil ulum al arabiyya dan ya karantar da mene larabci. Wa qad lizalika masabaqatan taqaddama laha shaykh shuyukuna fa kana min awailin najihina. Ya kaddamar, yayi tafawuk a wannan jami'a, ya tsere mu tsara wajen da abin da aka sa a wannan Darul Ulum kenan. Ya tsere mana kusa-kusa da shi har ya samu daraja mai girma, ya samu ijaza aliya. Hakanan kuma ya samu ijaza a alamiya min Ya samu ijaza a nan Azhar. Wa kana awwal kharijina, yana daga cikin manyan manyan. Wa qad ahida ilayhi al-Azhar aza tadris maddat tarikh. Bayan ya zo yana daga cikin manya-manya daga cikin ɗaliban da suka fita Azhar, kuma ta neme shi da ya zama daga cikin karanta mene malamai a cikin tarihi. Summa kitaba lirriyadat fa kana ni'mal Ustaz al muallim. Wannan sa'an nan kuma ya zama mai kitaba akan ɓangaren riyadat. Na'am, wannan shine kankani daga cikin shekin tarihin wannan babbajimin malami. Bayan ya zama shekin a wata makaranta da ake ce ma mene Usman Basha Mahir, ya zama a nan Kahira, ya zama malami a wannan makarantar, ya zama kuma Allah ya azurta shi da mene, Allah ya azurta imanin ƙauyen, akwai imani da takawa da so wanda yake da halawal imani da son Allah subhanahu wata'ala da manzansa da aƙida salima. Allah ya haɗa shi daga san shi idan ya ganka da takawa da tsoron Allah, Allah ya haɗa soyayyan kurshi. To yayi mu'allifat da yawa, ta'alifat da yawa. Na'am, wannan shine. Ina ganin za mu tsaya daga cikin tarihin wannan bajimin malami, sai ma shine littafin na hannu za a ƙara kijin wane ne shi, ma'ana mu'allifatihi da shiyukihi da talamizihi duka za mu ji a cikin littafin duk da su. Ma'ana an kawo ta littattafan da ya wallafa banda wannan littafin da ke hannunmu, ya kawo malaman da ya karatu a hannunsu, ya kawo ɗaliban da suka yi karatu a hannun shi. Ina ganin wannan duk za a same shi a littafin. Ina ga a gurguje bari mu tsallaka mu je muƙaddima. Na'am, a muƙaddima malam yake cewa as-sarfu wa yuqalu lahu at-tasrifu. Ma'ana sarf, zaka iya wasu malaman suna ce at-tasrifu ko ka ce sarfu, ka tsaya a masdarin at-tasrif ko a masdarin as-sarfu, duk wanda ka ce duk ɗaya ne, ko masdarin at-tasrif ko a masdarin as-sarf. Huwa lugha at-taghayyur. Mala ya ce idan muka ce sarfu a lugha ko mu ce at-tasrif lugha, muna nufin mene? At-taghayyur, canji, juya abu. Da abu na gaba ya dawo baya, yayi sarfa, in sarrafa kenan, in sarrafa min yamin ila shimal. Wa min tasrifur riyah, a ciki ana ce a lugha ana ce tasrifur riyah, iska ta ai tagayyiruha, iska ta juya, juyawan iska, juyawanta da tana korawa zuwa gabas, yanzu ta kora zuwa yamma, sai a ce tasrifur riyahi min al-sharq ila min al-maghrib ila al-sharq ko min al-sharq ila al-maghrib. Waslahan wa islahan bil ma'ana al-amali tahwil al-asl al-wahid ila amsalat al-mukhtalifa. Idan kuma muka ce a wajen malaman sarfu, idan suka ce maka sarfu ba luga ba, shine juyawan wani abu guda ɗaya zuwa ya zama misalai da yawa. Misali ka ce kataba, ba kataba, to za ka juya shi ya zama misalai da yawa, sai ka ce yaktubu, yaktubuna, kaji biyu. Sai ka ce katibun, kuttabun, kaji huɗu a nan ka samu. Ka gani? Maktub, ka gani biyar. Ka gani? Misali ne ke ɗauko maka. To shine ma'anan juyawan wani abu guda ɗaya zuwa amsilatul muktalifa, zuwa misalai da dama, shine ma'anan shar'i kenan. Abu da yana guda ɗaya, ka caccanza shi ya baka daman ka juya ka mai da shi abu da yawa. Lil ma'anin maqsuda, dan ma'anansa da kake nufi. Da ka ce misali kataba, ya rubuta, to kana so ka ce mai rubutawa, kaga dole ya juya kenan, dole ma'ana ta canza, ka ce katibun. Kana so ka ce su bi sun rubuta, katabani. To kaga wannan neman ka da bukatuwan canza ma'ana To wannan sarfu za ta fara zai aiki kenan. Shine ma'anan lil ma'anil maqsuda la tahsul illa biha. Sarfu wanda abin da sarfu ba zai yi ba, wannan ma'anan naka sarfu ba zai samu ba sai da wannan juyawan. Saboda da kace kataba misali, to dole kawai kace kataba ya rubuta, kace kataba ina nufin mai rubuta, to wanne za a ɗauka? Dole sai ya canza tagayyirul mabna tagayyirul ma'ana. Ma damun bina'in shi ya canza, to shine ma'anan zai canza. Amma ma'ana ɗaya kace kuma duk kana nufi ɗaya, a'a. Shine malam yake maka nufi a nan, yake ce maka irin wannan canjin ma'anan la tahsulu illa biha, canjin ma'anan da ba zai yiwu ba, canjin abin da kake so ba zai yiwu ba sai ka canza mashi ma'ana. To gashi nan, ashe mun riga mun yi riga malam masallaci, ashe ga nan ma a karance ce ka ismul fa'il wal maf'ul wa ismut tafdil wa tasniya wa jam' ila ghairi zalika. Duk wa'annan yayin da ka samu kataba ka ismul fa'il sai ka ce mene? Katibun. Ismul maf'ul din shi ba ka ce maktub. Ismul tafdil aktab. Ka gani? Tafdil koko katibun, kuttabun masu rubuta. Wa tasniya kitabani koko kitaba ya katibani, wal jam'u yaktubuna ila ghairi zalika, da waɗansu irin waɗannan abubuwan. Ba zai yi ka ce kataba kaza kawai kataba ba ta tagayyiril ma'ana ba, tagayyiril mabna ba ila tagayyiril ma'ana. Ka ce duk kana so ka ma'anansu ya cancanza amma kuma mabnan ɗaya, kaga ba zai ɗauka ba. Kila an gane abin da malam yake nufi a ƙa'ida, a misali a ƙa'ida da yake cewa tahwilul asl wahid ila amsilatil mukhtalifa li ma'anil maqsuda la tahsul illa biha. Ma'ana canza abu guda ɗaya ya koma abubuwa daban-daban saboda manufan da kake so ka ga shi, wanda wannan manufan ba zai yiwu ba sai ka samu wannan canjin. Shine ya kawo kaman ismul fa'il wa ismu fa'ulin bihi wa ismu tafdil wa tasniya wal jam'i ila ghairi zalika. Na'am, malam ya ce wa bil ma'ana ilmi. Idan kuma muka ɗauki wannan da bil ma'anan islahi kenan, to idan muka ce ma'anan ilmi, ilmun bi usulin yu'rafu biha ahwal al-abniyati al-kalimati allati laysat bi irad wala bina'i. To idan muka ɗauki bi ma'anan ilmi, abin da muke ni usul sarfu, sai mu ce ilmun sarfu wani ilimi ne bi usulin yu'rafu, ilmi ne mai asli wanda ake sani da shi, ake sani biha ahwal abniyatil kalma, da ilimin ne ake sanin yaya zan yi in gina kalma. Kaga ya zama bulo kenan. Allati laysat bi irab, amma shi ba li irabi ba ne da zai gane, wala bina, ba kuma gini ba. Da shi ilimin ne kake sanin ba mabani ba, ba kuma mu'rab ba. Da shi ilimin ne kake sanin yanda zaka ɗora tubalinka zuwa ka tayar da ginin kalma, bi ma'anar ilmi kenan. Wa mawdu'uhu, wanda inda ake yin sarfu al-alfaz al-arabiyya min haythu tilka al-ahwal kas-sihha wal-ilal wal-asala wal-ziyada wa nahwiha. Inda ake yin sarfu shine a wurin lafazin larabci. Kaga ba za ka ɗauko su ba ruwansu da ilimin sarfu ya koyar maka ce ai ya saba da turanci, dama shi yasa ya togace maka ya ce a'a, a larabci kawai muke an magana. Ka ɗogo sarfu ka ɗora shi a farsanci ka ce ai ya saba a nan, ko ka ɗora shi a Hausa ka ce ya saba. Ma'ana ba muna nufin ba sarfu a can ba, yanda ya zo maka da ka'idan sarfin da yake nufi, ka ɗora shi a wani loga ka ce ya saba ma ka'ida, a'a, sai ya maka togaci ya ce a wajen larabci ne muke nufi da wannan ka'idan. Min haisu tilkal ahwal, ta yadda za mu ji gane halayen kalma wajen ingancinta ko wajen illanta ko wajen asalinta ko wajen ziyadanta ko makamancin. Na'am, wannan kenan. Sai malam yake cewa Wa samaratuhu, ma'ana daɗinsa, ma'ana komai ai yana da daɗinsa, a ce kai, wannan abu ya samu ya yi daɗi. To daɗin da sarfi ke bayarwa, kila ana fahimta na, daɗin da sarfi ke bayarwa, saunin lisani anil khata'i fil mufradat. Yana daga cikin daɗin da sarfi ke bayarwa ya gyara maka harshenka gabarin kuskure wajen karanta Alƙur'ani mai girma ko karanta hadisin Annabi Muhammadu ko karanta wasu shashi na littattafai. Sarfu zai gyara maka harshenka, ya daidaita maka ta yanda ba za ka yi kuskure ba. Shine samaratuhu kenan. An kaɗai fi mufradat wa mara'atul qanunul lughata fil kitaba. Hakan nan sarfu kuma zai gyara, dai lura da wajen kanun, wajen ka'idan, wajen rubutun luga Arabiya. Sarfu zai sa maka idan ka zo rubuta ƙa'in rubutun luga Arabiya, aka kana rubutawa yanda Larabawa suka rubuta, ba ka rubuta wannan maimakon damma ne nan, wawun ne nan, ka sa alifin, wawun alifin, ka sa wawun. Duk sarfu zai sa ka giye wannan. Dina daga cikin mene samaratuhu, ma'ana daɗin sarfu za ta kai ka ka kiyaye harshenka ga faɗin magana mara daɗi a cikin luga Arabiya ko a cikin Alƙur'ani mai girma ko a cikin hadisin Annabi Muhammadu da makamantan haka, sallallahu alaihi rasulillah. Wastimdaduhu, inda ake jingina shi in ya ɗau, in ya gangara, ya tumbatsa zarfu, ina ne ake so a ga sarfu ya amfani? Min kalamillahi ta'ala, inda ake jingina shi in ka ƙoshi da sarfu, abinda za ka fara ƙoƙarin kiyayewa wajen Allah Maɗaukakin sarki. Kada ka zo wajen karanta mene, inna ma ya kashe Allah min ibadihi ulama'u, ka ce inna ma ya kashe Allahu min ibadihi ulama, inna ma ya kashe Allah, inna ma ya kashe Allahu min ibadihi ulama'a. Ka gani, maimakon za ka ce inna ma ya kashe Allah min ibadihi ulama'u, sai ka ce inna ma ya kashe Allahu min ibadihi ulama'a. To ka gani nan, saboda ƙarancin sarfu da nahau ya sa ka kwabza nan, kana nufin maimakon ka ce waɗanda suke fara jin tsoron Allah su ne malamai, sai ka ce waɗanda Allah ke fara jin tsoron su su ne malamai, wa iyazu billahi. To duk da sarfu ne zaka iya gane cewa irin wa'innan gurin kana kwafsawa, kana maimakon Allah na yi ka ce ana ma Allah, subhanallahi. To shine wastimdadu, inna ake jingina shi, ana jingina shi wajen faɗin Allah, kalamun lahi wa kalamun rasulillahi sallallahu alaihi rasulillah, sai maganan annabi. Idan an ka shi da sarfa aga kana kiyaye mene maganan Allah, shine farkon inda sarfa zai amfani. Amma kar ka zo wajen Qur'ani kana ta kwafsawa, sai ka zo wajen Larabci ne a ji maganan ka ta fita sak. A hauka kenan, hauka kenan ma dai wannan. Inda ake so ta aiki ba nan take aiki ba kenan. Shine mala ya ce a wajen maganan Allah za a gane cewa lallai da kana da sarhu, sai wajen maganan Annabi Muhammadu a gane cewa lallai kana da sarhu, sai kalamul arabi, sannan sai kuma duk wani rubutu na Larabci a ga ya biyo. Amma ba in ka zo Larabci a ga kana gyara harshen ka yana fita sak, in ka zo wajen Qur'ani ko hadisi kai ta babban kota ba. Ina fata an fahimta. Wa hukumun shari'i fihi, hukuncin da shari'a ta magana a cikin sarhu, wani irin hukunci ne? Hukunci ne dole kowa ya yi a wujubul kifa'i, ma'ana wajibci ne na mene? Wujubul kifa'i wa faradul kifaya ne. Idan ni na iya na koya ma ɗalibai na duk abin da za su yi suna faɗi yadda ake so, khalas. Kamar ilimin tajawidi ne, ba kowa sai dole ya iya ba. In dai wanda ya koyar da kai Qur'ani ya iya tajawidi, khalas, ka ɗauki Qur'ani yanda yake da tajawidin shi. Ba dole sai ka je aji an koya maka idghami, izhari, iqlabi da waye da gunna da madda da waye kalamu da ba. A'a, in dai wanda ya koyar da kai ya koyar da kai yanda ake karanta Qur'ani da tajawidi, khalas, ba sai ka shiga aji. To shi ma haka ilimin sarf, in dai ka iya shi an koyar da kai kana karanta komi da ka'idan sarf, to ba sai ka shiga aji an koyar da kai ilimin sarfu ba.
Sai dai in ne bambanta da ilimin tajawidi, shi ilimin sarf ma dama za ka zama malami ya zama maka dole, kamar yadda na ce muku a baya. Ma dama za ka zama malami ya zama maka dole, saɓanin tajawidi. Za ka iya haddace Ƙur'ani ka zama malamin Ƙur'ani ko da baka shiga ajin tajawidi ba. Amma sarfu ba zai yiwu ka zama malami ba tare da kasan sarfu ba, zai taɓa yiwuwa ba. Kila ana bana bambancin su, amma ilimi ne na kifaya, tunda ba dole ba ne idan ka yi shi shari'a, kamar sanin sallah, azumi, zakka, hajji da sauransu, biyayya ga iyaye da sauransu, ba ya kasan wannan ilimin ba, ba dole ba ne. Ina fata ana fahimta na. Ilimin sarfu in ba za ka zama malami ba bai zama maka dole ba, amma ma dama za ka zama malami ya zama dole ka iya sarfu. Wal abniyatu jam'ul bina'u, abinda ake ce ma abniya jam'i ne na bina'u, wa hiya hay'atul kalimatil malhuza. Menene abu ne? Jam'i ne na bina, shine hay'a, yanayi na kalma wanda take wanda aka lahasto ta, wanda aka yi lafazi da ita kai, min harka, kaga yanda ake sa mata harka, wa sukun, ta yanda aka yi mata ɗauri, wa adadin huruf, ta yanda ake jera ta wa tartibul kalima, ta yanda ake jera kalma bayan kalma. Lafzul mufrad, wa lafzul mufrad ne o ka gani alkalima lafzul mufrad. Mala yace kalma, abinda ake nufi da kalma shine lafzi ne ƙwaya ɗaya rak. Mun ji yanda menene gini, ta yadda wajen sukun ko adadin harafi ko tsarawa, inda wannan zai biyo wannan kalma bayan kalma. Sai malam ya ce wal kalimatu, menene to yake nufi da kalma? Lafzun mufradun, wani lafzi ne guda ɗaya, wada alwadi'u li yadulla ala ma'ana, wanda mai sanyawa ko mai tsarawa ko mai rubutawa ya sanya shi don yi nuni a ma'anan da ya sanya shi da shi. Bi haisu mata zukira zalika lafzu, ta yanda tun yanda aka ambaci wannan lafzin, fuhima minhu zalika ma'ana, za a fahimci wannan ma'anan. Kamar yanda na ce idan na sa maka lafzin kataba za ka fahimci mene rubutu ya yi. Idan na sa maka lafzin sharibun za ka fahimci mai shan ruwa ne. Idan na sa maka lafzin daribun za ka fahimci mai duka ne. To shi ne malam ya ce mene kalma, wani lafzi ne wanda mai sanya ta idan ya sanya ta zai ba da ma'anan abin da ya sanya ta. Idan wannan aka fahimci abin da ma'anan ya sanya ta, mata zukira zalikan lafzu, duk yanda aka fahimci wannan, aka faɗi wannan lafzin, fuhima minhu zalikal ma'ana, za a fahimci wannan ma'ana mawdu'u lahu, wannan abin da ya sa a kansa. Wannan ina ganin shine karatunmu, za mu tsaya. Idan mun zo sati na gaba sai mu ta taqsimul kalima, rabe-raben kalma, insha Allah, in Allah ya bar mana sauran rayuwa. Muna ma ƴan uwa fatan alkhairi. Abinda muka yi na kuskure, ya Allah ka yafe mana, dan san da muke ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abinda muka yi ne daidai, Allah ka sanya shi a cikin mizanin hasanatina, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ya rabb, amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.